حتى إذا جاء أحدهم الموت قال رب ارجعون لعلي أعمل صالحا فيما تركت. كلا إنها كلمة هو قائلها ومن ورائهم برزخ إلى يوم يبعثون.
Lafazin hatta tana zuwa li'ifadatil ghaya, lintiha'il ghaya, domin nuna ghaya. Idan hatta ta zuwa irin wannan tsari, sai ya zanto abin da yake kafinta yana da alaka da abin da zai zo bayanta. Wato kamar abin da ya zo kafinta gayarsa shine abin da ya zo bayanta. Ina fata an fahimta. Kamar yadda aka ce salamun hiya hatta matla'il fajr, wato daren Lailatul Qadr dare ne na aminci gaba ɗayan daren, hatta matla'il fajr, har zuwa ketowar alfajr. Wato gaya din makular inda amincin da aka kattaba aka rubuta a Lailatul Qadr yake zuwa me? Zuwa ketowar alfajr. Da zarar alfajr ya keto, daren Lailatul Qadr ya riga ya wuce. Wanda ya yi ibada ciki ya riga ya yi, wanda kuma bai riga ya ba bai riga ya ba. Ma'ana inda a ce za a dace ga daren Lailatul Qadr, waɗansu bayan Allah sun yi ta ibada har ya zuwa ketowar alfajr, wani kuma bai farka ya fara ibada ba sai lokacin da alfijir ya keto, sai ce tunda dai akwai ragowar dare, rana bai fito ba, sai yayi ibada a daidai wannan lokacin da bayan ketowar alfijir. Ya dace da daren Lailatul Qadri? Bai dace da daren Lailatul Qadri ba. Ya dai ibada dai wanda ya iya samun ladan dan abin da ya fi. Man ya'mal misqala zarratin khairan yara wa man ya'mal misqala zarratin sharran, amma dai bai samu daren Lailatul Qadri ba, tunda an kawo ghayar ta shine hatta matla al-fajr. To kaga a nan gurin tufidul ghaya. Hatta kuma tana zuwa wato ta zanto al-ibtida'iyya liftitahil kalam, dan ta zanto mabudin zance. To kaga a nan abin da yake kafin ta baya da alaka da abin da yake bayan ta. To da haka a nan malaman tafsiri da dama suke cewa hatta a nan gurin wato hatta ce iftitahiyya, buɗe zance kawai za a yi da ita. Kamar an kawo ta ne idan ta zanto mabudin zance. Da ka tashi fassara sai ka ce idza jaa ahaduhumul mautu, kuma idan mutuwa ta zo wa ɗaya daga cikin mutane, kala sai ka je na cewa rabbi, ya Ubangiji, irji'un, a maishe ni gidan duniya, a maishe ni gidan duniya, la'alli a'malu salihan, mai yiwa na samu dama in aikata aiki na gari, fi ma taraktu, cikin abin da na bari a baya da ban yi ba. Sai Allah ce kalla, abin nufi babu komawa, duk wanda ya zo ya zo kenan. Innaha kalimatun huwa qailuha, wannan wata kalma ce da shi kawai ya faɗe ta, la yawmi yub'athun, har ya zuwa ranar da za a tashe su. To kaga nan wurin hatta sai zanto mabudin zancenta, sannan kuma kaza da kaza, sannan kuma kaza da kaza, kamar sabon zance ne kamar baya da alaka da baya. Amma idan muka ce a nan gurin tana nan tufidul ghaya, to da me take da alaka a abin da ya wuce a baya? Waɗansu malamai suka ce tana da alaka ne da nahnu a'lamu bima yasifuna hatta idza jaa ahaduhumul maut. Mun san abin da suke siffanta ka da shi ko wanda ya bi tafarkinka da shi tun daga lokacin da suke har ya zuwa lokacin da mutuwa za ta zo musu, muna sanar da abin da suka faɗa a wannan lokacin. Kaga tana da alaka da abin da ya wuce a baya. Ko kuma waɗansu suka ce tana da alaka ne da yahdurun, wa a'udhu bika rabbi an yahdurun hatta idza jaa ahaduhumul maut. Ya Ubangiji, ina neman wato kariyarka na kada ka sa aljanu shaydanu kangararru cikin aljanu su halarci inda nake cikin al'amurrana har ya zuwa lokacin da mutuwa za ta zo musu. Ma'ana ka sa ni cikin tsari har su mutu ko kuma ni din ya kasance na mutu. Ina fata an fahimta. Wannan idan mun ɗauke ta da waccan ma'anar kenan, waɗansu sun fassara ta da waccan, waɗansu sun fassara ta da wannan. Hatta idza jaa ahaduhum al-maut qala rabbi irji'un. Qala sai ka ji ɗaya daga cikin su idan mutuwa ta zo masa na cewa rabbi, ya Ubangiji, irji'un, wato a mayar da ni gidan duniya kenan. Wato dan adam duk lokacin da aka bashi na rayuwa, da dan shekara 50 da dan 60 da dan 70 da dan 80, ba abin da ya fi tsada a wurinsa shine inda za a kara masa minti 5 doriya akan nashi na da, yana ganin ya fi dukkan rayuwar da ya ba ta shekara 80 kima da daraja. Zai nemi wannan ƙarin bayan kuma babu shi, an ba shi lokaci da yake mai tsawo a baya bai amfani da shi ba. Zai ce laula akhartani ila ajalin qaribin fa asaddaqa wa akun min salihin. Ya Ubangiji, ina ma kai mun jinkiri zuwa wani lokaci qarib, makusanci, minti 5 in samu in yi wasiya, in ce ayi kaza ayi kaza cikin dukiyata, abin da ban samu daman yi ba yanzu in yi maza in raba cikin minti 5, ko da biro in raba, ko da baki, ko da umarni, ko da wasiya. Fa asaddaqa, in samu in yi sadaka, wa akun min salihin, in zanto cikin salihan bayi. Allah ce walan yu'akhkhir Allahu nafsan Idza jaa ajaluha, babu yadda za a yi wa rai jinkiri lokacin da ajalin ta ya riga ya zo. Inna Allah khabirun bima ta'malun. Ubangiji ta'ala ya san mai ba da labarin ne game da abin da mutane suke aikatawa. To dan saboda haka lokacin wannan yana da tsada. Ko dai bayan ya mutu ya ce a dawo da shi, ko kuma kafin ya mutu ya ce a yi masa jinkiri. Ko wanne dan adam wanda bai yi aikin kirki ba zai faɗi ɗaya daga cikin wannan, ko duka guda biyun za su faru gare shi. In ma ya rinka jin takaici lokacin da ya zo mutuwa, ya Ubangiji a yi mun jinkiri, ba za kuma za a yi masa ba. Ko kuma bayan ya mutu din ya je lahira rinka cewa ya Ubangiji a mayar da ni gidan duniya dai in gyara, ba kuma za a mayar da shi gidan duniya ba. Ashe abin da wannan ke nuna wa sai mu ribaci lokacin mutum muna da rai tun muna da lafiya. Shi yasa manzo Allah ke cewa ribaci ababe guda biyar kafin guda biyar. Ka ribaci rayuwarka tun kafin mutuwa ta zo maka, dai idan mutuwa ta zo ba za a yi maka jinkiri ba. Sannan kuma ka ribaci ƙuruciyar ka tun kafin tsufa ya zo, domin idan tsufa ya zo to kaga abubuwan da kake da ƙarfi zaka iya su yanzu, bayan ka tsufa ba zaka iya su ba. Sannan kuma ka ribaci ƙoshin lafiya tun kafin cuta ta zo maka, abu na uku kenan. Sannan abu na huɗu, ka ribaci yalwar lokaci da rarar lokaci tun kafin matsatsin lokaci ya zo maka. Za ga wani lokacin kana da lokaci baka yi aikin kirki da shi ba, wani lokacin kuma sai ka samu lokaci ya ma kaɗan. Awanni 12 a yini sun yi ma kaɗan, ina ma za ka ƙara awa 3 ko 4 ko 5 don ka zartar da al'amuranka. Bayan ko da can ka samu lokacin da baka komai a ciki amma baka yi aikin kirki ba. Sannan kuma abu na biyar kenan, ka ribaci wadatar ka tun kafin talauci ya zo maka, domin yau kana da shi ne wata rana kuma babu, ko yau da yawa gobe ya zanto kaɗan, ko yau ka samu da yawa gobe ko da ka samu sai ya zanto kaɗan ne. Waɗannan ababe guda biyar manzo Allah ya ba da shawara a ribace su tun kafin su kubuce, domin in baka yi amfani da su ba kishi su zai zo. Rayuwa in baka yi amfani da ita ba mutuwa na tafi, ƙuruciya in baka yi amfani da ita ba tsufa na tafi, wadata in baka yi amfani da ita ba talauci na tafi, ranar lokaci in baka yi amfani da shi ba wato ainihin matsatsin lokaci zai zo. Sannan ƙoshin lafiya in baka yi amfani da shi ba cuta na tafi, rashin lafiya na tafi. Shine igtanim khamsan qabla khamsin, ribaci ababe guda biyar tun kafin guda biyar. To kaga akwai takaici ya mutum ya je lahira rinka cewa rabbi rji'un, ya Ubangiji a mayar da ni. Akwai tambaya a nan gurin, me yasa zai ce rabbi ya Ubangiji sannan kuma zai ce irji'un, a mayar, ku mayar da ni, bayan ko Allah guda ɗaya ne? Da kamata ya ce rabbi irji'ni, ya Ubangiji ka mayar da ni, kaga guda ɗaya kenan. Amma lokacin da ya ce irji'uni, ma'ana wawun din na wawun mai ce wawul jama'a ce. Yaya Ubangiji guda ɗaya za a yi masa magana da yaran masu yawa? To shine malamai suka ce akwai amsa ɗaya ɗaya har guda uku. Amsa ta farko, waɗansu suka ce kamar irji'ini irji'ini ce ya maimaita ta zama sau uku zuwa abin da ya sama. Irji'ini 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 irji'ini, ya Allah a mayar da ni, a mayar da ni, a mayar da ni, a mayar da ni, sai ta wayi gari ta zama mai ko mayar da ni. Taron faɗin a mayar da ni ne aka mayar da shi jam'i, amma Allah shi kaɗai ne, amma ya maimaita abin so adadi da yawa. Irji'ini irji'ini irji'ini. Ina fata an fahimta. Ansa ta biyu da malamai suke bayarwa su istigasa bismin rabbi, kuma sai amfani da kalimatun rabb saboda ma min rabbin illa wa huwa rahimun bi marbubihi, wato babu wani rabb ba sai yana jin tausayin halittarsa ko abin da yake kulawa da shi din. Ma'ana yana istigasa da sunan Allah, amma mala'iku din tun da dama su ake turowa su karɓi rai, su ne kuma yake so kuma su sake mayar da rai gidan duniya. Su kuma tun da suna da yawa sai ce me irji'uni, wato kuma mayar da ni kenan, saboda taron mala'ikun suna da yawa. Hatta idza jaa ahadakum al-maut tawaffathu rusuluna wa hum la yafartun. Kaga taro ne, rusul suna da yawa kenan. Duk da cewa mala'ika ɗaya ne ke zaro ran, amma kuma wato akwai ƴan rakiya da suke tare da shi. Kul yatawaffakum malakul maut alladhi wukkila bikum thumma ila rabbikum turja'un. Da haka sai ce irji'uni. Kaga a nan idan mun yi wannan fasaran ba mu da matsala wajen kalmar irji'uni, domin tunda dai taro ne na masu yawa sai aka ce musu irji'uni, wannan ya dace da zahirin larabci. Ma'ana ta uku da malamai suke faɗa suka ce da Ubangiji yake da ya ce rabbi ya Ubangiji irji'uni, to sai dai khatabahu bi dhamir al-jama'a ta'zim Allah subhanahu wa ta'ala. Dan larabawa in sun so girman mutum kai kadai sai su ambace ka da lamarin jama'a, da Allah ku daure ku yi min kaza, kuma kana nufin shi kadai ne ba, amma dan girmama shi. Haka yake a cikin larabci. A lokacin da zaka yi amfani da lamarin da lamiri na jama'a dan girmamawa, ba bambanci tsakanin mace da namiji, kowanne zaka ambace shi da lamirin jama'a. Idan namiji ne ka ce antum uridu minkum kaza wa kaza, Idan ma mace ce ita kadai, antum uridu minkum kaza wa kaza, ai ku nake buƙatar kaza a wurin ku, ma'ana ku kana nufin girmamawa. Kamar yadda wani ke cewa wa in shi'iti haramtu nisaa siwakum wa in shi'iti lam at'am nukakhan wala barda. Yace wa in shi'iti, in ma ke ga dama kika kafa mun doka, haramtu nisaa siwakum, dukkan wata ya mace daga yau har zuwa tashin kiyama na haramta ta akai na sai ke. Wa in shi'iti, in ma ke ga dama, lam at'am nukakan wala barda, daga yau ba zan ƙara shan ruwa ba, zan ƙara yin bacci ba, ina tunanin ki dan cika alƙawarin soyayya. Ya zama hukaci kenan ko shakka ba hakan dai ba zai yiwu ba kenan. Mahallin shahid da ya ce wa in shi'iti, sai kuma ya ce haramtu nisaa siwakumu, ay siwakum, a madadin ya ce me siwaki, amma sai ya ce siwakum ta'ziman li sha'aniha, wato don girmama al'amarinta. Ina fata mun fahimta. Wato a larabci aka ambaci guda ɗaya da lamarin da lamirin jama'a. To cikin waɗannan ma'anoni guda uku, ko shakka babu wannan ta ƙarshe tana, tunda akwai ta a larabci da yawa, wannan ita da yawa daga cikin malamai suka fi rinjayarwa. Daga nan gurin kuma sai wadda muka faɗa da farko, daga nan gurin kuma sai wadda muka faɗa a matsayin ta biyu lokacin da muka koro abin guda gaba ɗayansu. Yace rabbirji'un, ya Ubangiji a mayar da ni, ka mayar da ni gidan duniya, la'alli amalu salihan fi ma tarakt, mai yiwa zan samu in yi wani aiki na gari cikin abin da na bari ada ba, ai dayya'tu min umri, cikin abin da na tozalta na rayuwata, ai fi muqabalati. Sai Ubangiji ta Allah zai mayar da martani gare shi, ce kalla, abin da yake nufi ai la ruju'a, babu koma gidan duniya, innaha kalimatun huwa qailuha wa min wara'ihim barzakhun ila yawmi yub'ath. Sai Allah ce
فإذا نفخ في الصور فلا أنساب بينهم يومئذ ولا يتساءلون. فمن ثقلت موازينه فأولئك هم المفلحون. ومن خفت موازينه فأولئك الذين خسروا أنفسهم فأولئك الذين خسروا أنفسهم في جهنم خالدون.
Ubangiji ce fa idza nufikha fi suri, idan an yi busa a cikin ƙaho, ai alqarn shine wato ainihin ƙaho dai, annafkhatu thaniya, busa ta biyu, fa qama nasu, mutane za su tashi gaba ɗaya lil ba'si, dan tashin kiyama. A wannan lokaci fala an sabu bainahum, babu wata dangantaka a tsakankanin mutane yau mai izin a wannan yini, ya tafakharuna biha, irin dangantakar da wato ainihin mutane za su yi alfahari da ita, wala yatasaalun, sannan kuma ba za su rinka tambayar juna ba wata alfarma ko wani taimako ko wani agaji. An ha dangane da wannan dangantaka din, khilafa halihim fi dunya, sabanin yadda mutane suke a nan gidan duniya, dangantaka takan yi amfani a tsakankanin su, akan yi wa juna ragowa don saboda an fito ciki ɗaya ko kuma an fito asali ɗaya ko dangi ɗaya ko gari ɗaya. Amma a ranar lahira babu wannan, lima yusghiluhum min idamil amiri an zalika, saboda abin da zai shagaltar da su na girman mai yin umarni da a yi busa cikin ƙaho din. An gane ko? Malai ce fi ba'd mawatin qiyama, wannan zai faru ne a ɗaya daga cikin waɗansu wurare ko wani sashi na matsaya matsaya daban-daban da mutane za su samu kansu a cikin tashin kiyama. Domin kalmar fala an sawa bainahum, ba dangantaka a tsakaninsu, abin da za a fahimta kamar a wannan ranar babu uwa, babu uba, babu wa, ba kani, ba kowa, kawai mutane sun zamanto ɗaya, shine fala an saba bainahum. To amma kuma wata ayar ta nuna akwai dangantaka, dan Allah ya ce yawma yafirul mar'u min akhihi, kaga asbata al-ukhuwa, wa ummihi wa abihi, asbata al-umuma wal bunuwa wal ubuwa, wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi, asbata suhba wal bunuwa, likulli imri'in minhum yawma idhin sha'nun yughni. Allah ya tabbatar akwai dan uwa, kuma ya tabbatar akwai uwa, akwai uba, akwai ɗa, akwai aboki a cikin wannan ayar. A wani wurin ya tabbatar da fasila, wa fasilatihi allati tu'wi, dangi waɗanda suke ba dan adam kariya, kaga duk ya tabbatar da akwai su. Ayar fala an sa bainahum ta kore su, waɗancan ayoyi sun tabbatar da su. Shine malamai suke cewa ayar fala an sa bainahum abin da take nufi ba wai kore dangantakar ba, a'a, tasirin dangantakar take korewa. Kasancewar mutum mahaifinka ko wanka ko ɗanka ko ƙaninka ko abokinka, ai wannan yana yin tasiri ne a nan gidan duniya, a ranar tashin kiyama ba zai tasiri ba.
Ga dangantakar wani babanka ne, ko wance mahaifiya ce, ko wance matarka, ko kani, ko wa, ko dan wa, ko dan kani, ga ta, amma kuma ba ta da tasiri wajen ya amfane ka da wannan dangantakar ko kai ka amfane shi da wannan dangantakar. Shine ma'ana fala an saba bainahum, babu wata dangantaka mai tasiri, babu wata dangantaka mai amfani. Dangantakar da take da amfani a wannan rana sama da kowace dangantaka ita ce dangantakar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah ya ce kowane mutum dangantakar sa yankewa take, sai dai ni dangantaka ta mai dorewa ce har zuwa tashin kiyama. To dangantakar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam amfaninta kuma shine wato za ta amfani duk wanda suka yi imani cikin waɗanda suke da dangantaka da shi, zurriyar sa'adar baiti ɗinsa. Amma waɗanda ba su yi imani ba fa, hadisi ya tabbata cewa za ta amfani wani sashi daga cikinsu, ba su duka ba. Wanda za ta amfana shine wato ainihin Abu Talib, saboda irin kariya da ya bai wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi wannan za a ciro shi daga tsakiyar wuta inda sauran kafirai suke, sai a kawo shi gefe. Wuta din tana daidai ma'alwallantarsa, amma kuma duk da haka kwakwalwar kansa tana tafasa. Amma fa shine mafi sauƙin azaba a cikin wuta. To wannan sauƙin da zai samu wato sakamakon dangantakarsa ne da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sakamakon kariya da ya bashi, amma dai bai cire shi ba. Za a ba manzon Allah cetonsa ya ɗauko shi daga tsakiya ya kawo shi gefe. To wannan hadisi ya tabbata da haka cikin Sahihi Muslim. Ina fata an fahimta. To cikin sauran kuma wanda hadisi ya tabbatar da wani da wani da wani sai mu tabbatar, wanda hadisi bai tabbatar ba sai mutum ya kame bakinsa dan kare ya karya, kar kuma yawa Allah karya, karewa manzon Allah karya. Ina fata an fahimta. Wannan shi ne abin da ya dace da koyarwar sunna, koyarwar Alqur'ani, hadisi da kuma sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wato tabbatar da abin da nassi na shari'a ya tabbatar, da kuma yin shiru kan abin da nassi na shari'a ya yi shiru bai ce komai a kansa ba, da kuma kore abin da nassi na shari'a ya kore. Amma kar mutum ya yi ganganci saboda ƙaunarsa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da imaninsa da matsayin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya sa ya auno mutane da yawa ya ce duk za su shiga cikin ceto bayan ba nasu ya tabbatar da su ba. Idan kai wannan kai ne ka auno, kuma wannan ba a auno shi ta hanyar soyayya ko bege da kake wa manzon Allah, sai ta hanyar mai nasi. Idan kana da nasi sai ka tabbatar, in baka da nasi kuma sai ka kame bakinka. Wala taqfu ma laysa laka bihi ilmun, inna sam'a wal basara wal fu'ada kullu ulaika kana anhu mas'ula. Abinda duk mutum baya da ilimi akai to kare yayi magana akai, sai kame bakin sa shi, domin da ji da gani da zuciya duk ababen tambaya ne ranar tashin kiyama. Ubangiji ta ala ce fa idza nufiqa fi suri fala ansaba bainahum yawma idhin wala yatasaalu, ba kuma za su tambayi juna ba. A wata ayar an ce fa aqbala ba'dhum ala ba'din yatasaalu, sashin su zai fuskanci sashi suna tambayar juna. Nan kuma ta ce la yatasaaluna. Shine nan gurin malam yayi magana a taƙaice cikin kalmomi kaɗan, ya ce fi ba'd mawatin al-qiyama, wato a wani wurin daga cikin matsaya ta tashin kiyama ba wanda zai magana, ba wanda zai tambaya. A wani wurin kuma wani zai tambayi wani, wani zai wa wani magana, wani zai ce kaza, wani zai ce kaza. Dan mutane za su rinka yi wa juna raddi, suna magana da juna, suna maimaita wa junansu magana. Yarji'u ba'dhum ila ba'dhin al-qawl, yaqulu alladhina istud'ifu lil ladhina istakbaru lawla antum lakunna mu'minin, wa qala alladhina istakbaru lil ladhina istud'ifu anahnu sadadnakum anil huda ba'da idh ja'akum bal kuntum mujrimin, wa qala alladhina istud'ifu lil ladhina istakbaru bal makru al-layli wan nahar idh ta'murunana an nakfura billahi wa naj'ala lahu andada wa asarru nadamata lamma ra'aw al-'adhab wa ja'alna al-aghlala fi anaqi alladhina kafaru hal yujzawna illa ma kanu ya'malun. Kaga a nan gurin sun mayarwa da juna zance. Waɗanda suke mabiya da aka ja kan barna za su ce wanda suka ja su kan barna laula antum lakunna mu'minin, wallahi ba dan ku ba da mun zo mu'mine na gari masu imanin gaskiya, da mun tsaya kan tafarkin shari'a, amma ku ne kuka tsaya kuka tokare mu, kuka hana mu fahimtar gaskiya, kuka yi ta mana rufa rufa. Su kuma waɗanda suke shugabannin da aka bi za su cewa waɗanda suka bi su biyayya kan haka, suka ce ananu sadadnakum anil huda, wato yanzu mu ne ma muka hana ku bin shari'a, bal kuntum mujrimin, dama can ku masu laifi ne, mabarnata ne, ina ruwan mu da ku, yau da muka faɗa ku auna abin da muka faɗa mana da qala Allahu qala Rasulullahi, haka kawai sai ku bi. Wa qala allazina stud'ifu, waɗanda dai aka raunana aka ja su aka ba su abaibai a hagungunce, za su ce waɗanda za su ce bal makarul laili wan nahari, suka ce wallahi makirci gare ku dare da rana ba ku saurarawa.
Abin da za ku faɗa da safe daban, abin da za ku faɗa da dare daban, fasarar safe daban, tawilin dare da yamma daban, wane ne duk kun cika mu da surutu. Iz ta'muruna an nakfura billahi, kawai kuna jan mu akan mu bijirewa Allah, mu kafircewa Allah, wa naj'ala lahu andada, mu sanya masa kishiya, ko da sunan tawassuli, ko da sunan kaza, ko da sunan kaza, ko da sunan kaza. Wa asarrun nadamata lamma rawal azab, za su bayyana nadama yayin da suka ga azaba, za su bayyana nadama da jin takaici, me yasa suka yi abin da suka yi. Asarru bi ma'ana azharu, domin asarra yana daga cikin al-adad, wato lafazan da ake kira al-adad a cikin larabci alladhi yadullu ala al-ma'na wa diddi, wato wanda yake nuna ma'ana kuma da kishiyarsa. Akan ce asarra ana nufin ya sirranta zance, akan ce asarra kuma ana nufin ya bayyana zance, yana zuwa da ma'anan bayyana, yana zuwa da ma'anan sirrantawa. Wa asarrun nadamata lamma rawal azab, sun bayyanar da nadama yayin da suka ga azaba. To kaga a nan gurin kaga sun yi magana da juna, amma kuma a wurin Allah madaukakin sarki ya ce hadha yawmu la yantiqun wa la yu'zanu lahum fa ya'tazirun, wato yini ne wanda ba za su yi magana ba, ba ma za a ba su izini ba, ballantana su ba da hanzari. To kaga maganar ba za su yi magana ba, ba za a ba su izini ba, ballantana su ba da hanzari. Maganar gashi sun mayarwa da juna zance da raddi wa juna a gaban Ubangiji. Kaga duk waɗannan maganganu ne na gaskiya, sai dai kawai yinin guda ɗaya ne mai tsawo. Abin da za a faɗa a farkon yinin ba shi ne a tsakiyar yinin ba, abin da aka samu kai a ciki a tsakiyar yinin ba shi ne a ƙarshen yinin ba. Ina fata an fahimta. Wato mawaƙif ne ita kiyama, matsaya ce daban-daban. A wata matsayar mutane ba za su iya magana ba, a wata matsayar za su yi magana, a wata matsayar za a rufe bakin su, baki ba zai magana ba, sai dai gaban jikinsu ne za su yi magana. Al-yawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksubun. Yawma tashhadu alaihim alsinatuhum wa aydihim wa arjuluhum bima kanu ya'malun. Yawma idhin yuwaffihim Allahu dinahum al-haqq wa ya'lamuna anna Allaha huwal haqqul mubin. Kaga dukkan su mawaqif ne da ranar tashin kiyama. Da haka alqur'ani ba wai warware juna yake ba. Waɗanda suka jahilci alqur'ani in sun karanta irin waɗannan ayoyi sai su tuhumci alqur'ani kamar sashi na warware sashi, sashi na cin karo da sashi, bayan ko ba haka ba ne ba. Ina fata mun fahimta. A wani zai iya zuwa misali ya ce jiya an yi ruwa, wani ya zo ce jiya ba a yi ruwa ba, kuma duk ya kasance gaskiya suka faɗa. Wanda ya ce jiya ba a yi ruwa ba yana nufin a ƙarfe 8 na safe, ƙarfe 9 na safe, 10 na safe, har zuwa ƙarfe 1 na safe ba a yi ruwa ba. Wanda ya ce kuma jiya an yi ruwa yana nufin da daddare. Duk dai ba jiyan bace ba. Ɗaya ce an yi ruwa, ɗaya ce ba a yi ba. Ya ce kai me kuke rigima da juna? Kai yaushe kake nufin ba a yi ba? Ya ce da rana. Kai yaushe kake nufin an yi? Ya ce da daddare. Akwai cin karo da juna cikin maganar su? To ba za su tambayi juna ba fi sa'atin min sa'ati yawmil qiyama, za su tambayi juna fi sa'atin min sa'ati yawmil qiyama. A shikenan ba cin karo da juna cikin zantan guda biyu. Ina fata an fahimta. Allah ce fa man saqadal mawazinu, dukkan waɗanda ma'aunansu suka yi nauyi, wato ya zanto cewa sun yi ayyuka na gari, bil hasanati ta hanyar kyawun ayyuka, fa ulaika humul muflihun, irin waɗannan su ne waɗanda za su rabauta. Allah sa mu cikin su. Wa man khaffat mawazinuhu, waɗanda ko ma'aunansu suka yi rauni ba su yi nauyi ba, bi sayyi'ati sakamakon munanan ayyukan su, fa ulaika alladhina khasiru anfusahum, irin waɗannan su ne waɗanda suka tabar da kawunan su, ba ma tabar da kawuna kadai ba, har iyalansu sun tabar. Khasiru anfusahum wa ahlihim yawm al-qiyamah, kamar yadda wata aya ta nuna, za su tabar da kansu, su tabar da iyalansu a ranar tashin kiyama. Fi jahannama khalidun, suna cikin wutar jahannama kuma suna ababan dawwama a cikinta. Allah ya tsare. Mun yi maganar mawazin idan ba ku manta ba a cikin suratul anbiya, dan ba sai mun maimaita ba nan, duk wanda ya tuno a can gurin zai tuno me muka ce a me ya kamata ya ce a nan gurin. Me yasa aka ce mawazin? Shin kowane mutum yana da ma'auni ne sama da guda ɗaya? Ko kuma a'a, ma'aunin guda ɗaya ne amma ababan aunawar ne suka sha bamban, da haka sai aka yi jam'in sa. Allah da ya ce alwaznu yawma idhin wal waznu yawma idhin alhaq faman saqulat mawazinuhu fa ulaika humul muflihun. Wato alwazn, ma'auni a wannan yinin ranar tashin kiyama, alhaqu gaskiya ne, amma a nan sai ce mawazin, wato ma'aunai. Ina jin mun yi bayanin wannan a cikin suratul anbiya idan ba ku manta ba. An gane ko? Waɗansu da yawa daga cikin malamai abin da suka ce an yi jam'in ma'aunai ne duba da abin da ake aunawa, amma ma'aunin guda ɗaya ne, amma sai aka ce ma'aunai saboda ababen da ake aunawa suna da yawa. Sallah, azumi, zakka, aikin haji, ailala, istighfari, salatin annabi sallallahu alaihi wasallam, biyayya ga iyaye, ziyartar mara lafiya, Sallan gawa, raka ta kabari, ginin kabarin, wankan gawa ɗin, yi mata addu'a, sauran aba, kaga duk waɗannan ababai ne na auna. Shi yasa sai za a yi jam'i. Wannan idan kyawawa ne kenan, idan munana ne kuma gashi nan ayyukan barna da mutane suke tun daga sata, giya, zina da sauran ayyuka na barna, to su ma kaga wannan mawazin ne kenan. Ma'ana bi itibar cewa ababen da ake yi din suna da yawa. Ya Allah kai mana gafara, ya Allah ka ji kanmu. Abin da muka faɗa na daidai Allah shi ba mu lada, wanda muka kuskure kuma Allah shi ya fi mana. Assalamu alaikum warahmatullahi. Sai a kira sallah, ayi sallah.